Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da dawowa wannan tutorial na command prompt, inda insha Allahu yanzu previously mun yi magana kan process management, mun ga yadda ake duba task da kuma yadda ake kashe task. So yanzu za mu yi user management. Ma'ana user management shine yaya za ka kai creating ɗin new account, user account in your desktop, ko ka biyan wasu privilege, ko ka bashi, ko ka goge, ko ka canza password ɗin wannan user ɗin. To duk ya za ka haka shine insha Allah za mu bi su wannan operation ɗin su za mu yi yanzu duka mu ga yaya suke. So before, if you are dealing with this kind of operations, kana buƙatar admin privilege, saboda kai creating ɗin admin, only admin can create a user. So you need to run your command prompt as an administrator. Yawwa, kamar yanzu wannan kun gani, run as administrator, ko kuma in yi right click na sama, ko in yi right click in danna shi. So kawai tun daga shi nan bari in yi haka. To kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan ya buɗe. So the first thing za mu yi shine mu ga users, all the users ɗin da ke saman kwamfuta na, account na ke gare ni. Kai yanda za ka yi haka shine, kun ga idan ka buɗe shi as an administrator, madadin ka ga C, C drive, users, your username and so on and so forth. Amma idan administrator ne, za ka ga kawai Windows System 32 ko wannan shine. So ka sa net user, shi net user ɗin shi zai gwada maka users nawa ke gare ka akan kwamfutar ka. Kaga user account for desktop, wannan shine sunan desktop ɗina. Ina da wannan shine administrator, which is JR square, shine kawai shi kaɗai ke gare ni. So the next thing we are going to do is to see specific details about the user. Shine ya ka net user like this, JR square, kamar yanzu haka. So kun ga gashi nan ya bani information for the user: full name, username JR square, full name ban sa ba, comment ma ban sa ba, users comment ga nan gani, account active yes, account expires never, gashi nan last set, the last day I change my password, gashi nan wannan. To duk gasu nan dai haka in ka sanya zaka gani. So wannan shine for specific user. Kun ga na ga information in JR square as my user. The next thing is how to create a user. To create a user with, we have two approach. We have with password and without password. So with password is net user, then put username. For instance, the user I want it to be, let's say like accountant, accountant, like this, accountant. So then I have to give him the password. Let's say for instance is 12345, then slash add. Wannan shi ke shine option ɗin da zai add ɗin shi, command ɗin da zai add shi, net user, then the username, then the password, then add. So wannan, the moment I hit enter, the command complete successfully. Yanzu computer ta har na creating ɗin wani account mai suna accountant, and zai iya login. Ta yadda zai yi login shine using his password, gashi nan 1234. So let's say in an organization you get a new employee and you want to share your system with him. So you are going to create, sai kai creating ɗin account, kai mai creating ɗin account ɗin shi don kai protecting ɗin data accessing ɗin account ɗinka, domin idan yana da data a account ɗin shi, kai as an administrator zaka iya ganin duka data da ke cikin duk wani other account, but he can't enter your account without your password. So shine kai as an administrator zaka iya shiga account ɗin shi ko da ba password ɗin, amma shi as an employee or something dai, he have to get the password before he enter your account. So shine wannan using ɗin shi. To yanzu idan na sake sanya wannan command ɗin na net user, kun ga yanzu so far I have two thing. I have administrator, which is just the first one, then accountant, which is guest. Ban yi assign ɗin wani abu da shi ba, kawai is a guest account. Kun fahimta ko? So the next thing is to create an account To create a user without password, kawai zaka cire password ɗin. Wannan password ɗin ba za ka rubuta shi ba. Da ka bar shi haka, so automatically za a creating ɗin new account amma ba tare da password ba. Yanzu shi wannan guest ɗin, idan na bashi accountant ɗin shi, in zai login dole sai ya sanya wannan password ɗin. So wannan shine. The next thing, insha Allah, we are going to see is how to change a password. How to change a password. So it's very simple. Just you net user like this, net user, then username is what? Let's say accountant like this, then put the new password. Net user, username, then put the new password. Let's say like 1 5 4 3 2 1 this. So kun ga the command complete successfully. Yanzu na canza, madadin da yana 1 2 3 4 5, yanzu ya koma 5 4 3 2 1. So wannan shine haka ake canza password. You and as administrator kana iya ka canza. It maybe ka canza employee, so you don't want the all the employee to be accessing the account. You have to just change the password and give the new employee the password. So yanzu nan na ce net user, let's say bari in sa in ga sunan shi accountant like this. So kun ga yanzu gashi nan wurin, wannan shi details ɗin account ɗin. When did I last change my password? Lokacin da na last change my password, last set, kun ga gashi nan, which is today. In kuka diba time ɗin, za ku gani ga nan 21, on 21 ne nan kuma second minute in 22 ne yanzu saboda ya riga da ya wuce. So the next thing we are going to see is how to delete a user. So but before we delete a user, let's try and give him administrator privilege. Let's say you have more than one admin, so we have to, muna son mu sanya shi a cikin admin group ɗinmu. To yaya za mu? Shine net local group like this, then administrators like this, ko administrator, then username ɗin shi shine accountant like this, slash slash add. Isn't this? So wannan space ɗin ne da ban ba da ba a nan, shi ya ba da wannan error ɗin. So yanzu kamar yadda kuke gani, yanzu idan na sake sanya wannan net user account a net user, za ku gani mun yi assigning ɗin privilege to, yanzu mun yi assigning ɗin privilege to wannan accountant ɗin. So accountant, he is now a, bari in exiting. So let's continue. Yanzu yaya za mu cire user daga kuma admin, daga admin privilege? Shine za mu ce net local group, local group like this, administrators, then username ɗin shine accountant ko accountant dot delete dot delete. So in muka yi haka, there is no such global user or group accountant. Okay, na manta nan ban sanya ba. So yanzu na cire mai admin privilege, he is no longer being an admin now. So wannan shine yanda za ka cire user daga admin privilege. The next thing is active.
Sometimes if, let's say, kana son kai maybe wani employee ko something ya yi wani abu, kana son kai ba goge account ɗin kake son kai ba, kana son kawai kai inactive ɗin account ɗin. So ya za ka yi? Kawai shine za ka ce net user, let's say accountant like this, then slash active active, then colon, sai ka sanya no. So yanzu in ka yi haka, net user accountant active no, ka yi inactive ɗin shi, he can't log in again. Abin da sanya ban yi ƙoƙari na yi login cikin wancan account ɗin na creating ba, saboda wannan bidiyon idan na yi login a wancan account ɗin ba zai bani dama in ci gaba da operation ɗina ba, bidiyon zai datse. Amma ka yi, idan ka yi sai ka sake kai login ɗin kwamfutan ka, za ka ga account ɗin ya fito. Kuma idan ya fito za ka iya kai login da wancan account ɗin ka gani. So yanzu kun ga wannan, ga nan net user account active no, na inactive ɗin shi. Idan zan sanya net user accountant, za ku ga yanzu account active no. Kun ga yanzu nan no. Idan user ya zo ma zai yi login, ba zai iya login ba saboda na riga na ba shi wancan abu. So the next thing is how to bring back the thing. Maybe yanzu muna buƙatar mu maido shi. Ya za mu maido a wannan ɗin, mu maido shi? Kawai nan za mu sanya yes. So yanzu mun maido shi yes. Idan muka sake, za ku ga yanzu account active is yes yanzu na shi accountant. So totally, finally, yanzu mun yi duk wa'innan, mun yi viewing all users, mun yi viewing user details for a specific user, mun yi creating new user, mun yi changing password, deleting user ne ba mu ba, amma mun ba shi admin permission, mun kuma an shi admin permission ɗin, sannan kuma mun yi active ɗin shi, mun yi inactive ɗin shi. To yanzu how to delete it, how to delete a user? Yanzu wani abu nake so ku encountering, idan muka shiga folder mu like this here, nan na shiga users. So for this, I have to refresh my computer before the account to appear here. Idan yanzu na yi, ina buƙatan na sake, to idan na yi bidiyon zai datse. Amma idan kai locking ɗin kwamfutan ka, za ka ga account ɗin ya fito kuma zai hau a nan sama, saboda sai kwamfutan ya yi initiating ɗin shi. Yanzu dai ka riga da ka yi kuma ya yi, amma a nan ba za ka iya ganin shi ba currently, sai idan ka ɗan ko ka yi resetting ɗin kwamfutan ka ko ka ɗan yi locking ɗinta ka kunna, sannan za ka ga account ɗin a nan, za mu ga accountant a nan ya fito. So how to delete the account yanzu shine za mu ce net user, net user, sai mu sa username accountant slash delete. So yanzu ba mu da shi, mun goge shi. Yanzu idan da zan sanya net user, so kun ga yanzu babu, administrator ne kawai. Ni account ɗin da ke gare ni na default one shine kawai ke gare ni, amma yanzu shi wancan accountant ɗin ya fito. Wannan shine net user a taƙaice, and it is very important to understand this, how to manage users in your laptop.